Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi na 17 idan ban manta ba, yanzu za mu tashi a littafi na 18. Gar a manta a danna mini subscribe, a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Alhaji Malam Alaramma Liman ya yi gyaran murya haɗe da tsirawa Aiza ido, shi tuntuni yake ta masa kallon sani, amma ya rasa ina ya san shi. Kawai dai ya san mai fuskar nan ba ɓoyayye ba ne. A gaskiya zunubin da kuka aikata bai kyauta ba kwata-kwata. A musulunci auren da za ku yi tabbas shine mafi alkhairi. Ka yi tunani sosai, insha Allahu Ubangiji zai yafe muku kurakuran da suke gaban ku. Yanzu ina yara bakwan da kuka haifa, cewar Malam Liman. Aiza da ke ta rarraba ido yana sauraron me Malam Liman ke cewa, sai kallon Nabila yake, wadda ita ma shi ɗin take kallo. Ta kasa ko motsin kirki saboda mamakinsa da gundumemen sharrin da ya yi mata yanzu yanzu. Malam, ai ciki na dinga ɗirka mata bata yadda ta haife su ba. Ita ke ta zubar min da cikina. Ni ina so da son samu na ne ai ta haifar min abina. Kaga malam, da a ce haihuwar min su ta yi, ai da yanzu sun fi yara bakwan ma. Shi yasa kawai ƙwara a min auren, ni ko nawa ne zan biya sadakinta. Malam Liman ya zuba wa Aizat ido, ya fahimci yaron ba shi da kunya, zai iya aikata duk abin da yake faɗa, shi yasa ma maslaha kawai a yi masa aure. To shikenan, insha Allahu ba damuwa. In aka idar da sallar isha sai a ɗaura auren, da a ci gaba da baɗaƙala ai ƙwara a yi auren. Cewar Malam Liman akwai ƙura. Zax ya faɗi a zuciyarsa, sai juyawa yake ya kalli Nabila, ya dawo ya kalli Aizat. Bai tabbatar Aizat ya wuce tunaninsa ba sai yau. Shi dai a iya saninsa ya san ba haka Aizat yake ba. Kawai so ne ya rikita masa tunaninsa gabaki ɗaya, ya fice hayyacinsa. Har zuwa yanzu Nabila ta kasa ko motsin kirki kamar an mata asiri. Ganin lamarin take kamar wasa kwaikwayo. Yauwa Malam Liman, na gode, ni ne waliyin amarya, wancan kuma shine waliyina. Aizat ya ƙara shaida nuna Aizat da ke tsaye kamar wawa baki sake. Malam Liman ya kalli Zat ya ce, to madalla, ba damuwa, ya sunanka, ya sunan ita amarya? Sunana Ahmad Sanusi, ita kuma amarya ta sunanta Nabila Ahmad. Ni ne ubanta kuma ni ne mijinta. Cewa Aizat uban rashin kunya. Malam Liman ya jinjina kai, kawai ya fuskanci yaron bai da kunya, zai iya aikata fin abin da yake faɗa. Nabila kan ba baki sai ido kawai take bin Aizat da shi. Zuwa yanzu wasa ma ta mai da abun. Ko za da ka zo da sadakin ko? Malam Liman ya tambayi Aizat. Eh malam, akan wannan ai ko ban zo da shi ba na je na nemo su duk inda suke, ko da ban da su kuɗin. Transfer zan mata yanzu. 2 miliyan zan bayar sadaki, saboda ko da na fara kwanciyar jima'i da ita, ni na fara amfani da ita, virgin ce. Cewar Aizat da yake jin zuciyarsa farfarin ciki, yau burinsa zai cika, duk ya biya kuma rikicewa. Sai sakin zance yake yi kamar an tambaye sa. Malam Liman ya gamu da fitsararre, sai girgiza kai kawai yake. 2 miliyan ya yi yawa, ai albarkar aure ake so ba yawan sadaki ba. 200,000 ma ya yi, Allah ya sa wa auren albarka. Aizat ya amshe da amin, za su ma dole ya amshe da amin, yana ci gaba da kallon ƙarfin halin ɓarawo da sallah. Daga haka Malam Liman ya nufi masallacin domin sallar isha'i ta gabato. Aizat ya kalli Aizat ya Zax ya ce, ba ni kaki in maida ta mota, sai na dawo na yi alwala mu tafi masallaci. Ba musu Zax ya miƙa masa kaki ɗin. Shi ya nufa inda aka tanada don alwala, a zuciyarsa yana ta jinjina abin. Shi kansa Zax ganin lamarin yake yi kamar wasa ne ba gaske ba. Haka Nabila ta ɗauka a zatanta duk wasa Aizat ke yi da hankalin. Hannunta ya ja suka fice zuwa inda car ɗin take, ya buɗe mata gidan baya da hannu mai lafiya, sai bin sa take da ido ta kasa katabus. Kawai sai yadda ya yi da ita yanzu, kamar ya mata asiri haka ta koma masa. Ya isa direba Sadi ya kunna mota haɗe da kunna mata AC, ya kalle ta ya kashe mata ido ɗaya. Kana ya fice daga motar ya nufi cikin masallacin. Yana fita ta jingina bayanta da bayan kujera, gabaki ɗaya ta rasa me kamata da mafarki nake ta faɗi a bayyane, yayin da ta yi sauran tsungulan kanta ta yi firgit saboda zafin tsungulan da ta ji kawai ya tabbatar mata da idon ta biyu.
Ba wai mafarki take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗi a bayyane yayin da take jin duniyar nan ma ta mata kamar ba duniyar da ta saba jin kanta a ciki ba. Ta kalli kan titi ta glass ɗin motar, ta ga motoci na ta zuriya a kan titin. Kallon titin take yi amma tunaninta na can wani gurin da har yanzu tana gaddama, anya ita ce Nabila 'yar garin Agadez? Tana cikin tunani ne ta ji an idar da sallah, tuni har an fara raɗa aure. Kwatsam ta ji an kira sunanta da na Aizat, an raɗa aure akan sadaki ₦200,000. Da fari ta yi shiru har aka gama ɗaurin auren duk tana ji. Ta rasa ma ya za ta yi da rayuwarta. Sai yanzu ta tabbatar ba mafarki take yi ba. Kawai ta fashe da wani irin jahilin kuka. Ta rasa ma ina za ta sa rayuwarta ta ji daɗi, sai tsungulun kanta take yi saboda ta tabbatar ba bacci take yi ba. Tana cikin kukan ne Aizat da za suka dawo cikin motar, sai murmushi Aizat ke yi, burinsa na duniya ya cika. Ji yake yi shi ko yanzu ma ya mutu ya bar duniyar nan ya huta. Farin ciki ya cika masa zuciya fal. Kafin ya fita daga masallaci sai da ya amshi account ɗin masallacin ya ba wa Zax ya musu transfer ɗin 2 million, sannan ya ba da 2 million ya ce a raba sadaka. Already Aizat na da account ɗin Aunty Nabila a kansa, don haka nan take ya sa mata 200K ɗinta sadakinta. Dama akwai kuɗinsa a gurin Zack ɗin da suke wani business da shi. Aizat ba da iya kuɗin aikin soja ya ɗora ba, ɗan kasuwa ne shi sosai. Juyawa Aizat ya yi yana kallon ta yayin da take yi faman riskar kuka kamar ranta zai fita. Zack ya sauke ajiyar zuciya yayin da Aunty Nabila ke bashi tausayi. Har ga Allah auren nan da Aizat ya yi da ita na dole bai mata da adalci ba, sai dai sam ba shi da daman faɗa. Ya tada motar suka nufi hanyar da za ta maida su asibiti. Amarya ta, ki daina kuka, ni ko da kika ga na aure ki yanzu kin zama halal ɗina. Ba wai tasa ki zan yi na hau zungura miki bura ba, a'a, ni dan ta nema ki riƙe gindinki in riƙe nawa doguwa. Dan na san saboda kar in ce zan ci gindi tunda mun yi aure shi ya sa kike kukan nan, saboda kawai an min kaciya gaban ki, ki yi haƙuri Mommy, ni ba mayen gindi ba ne wallahi, saran ki a inuwa. Aizat ya faɗi cikin jin daɗi. Shi yanzu duk baƙin cikin da ta loda masa ya kau. Da ya kalle ta sai ya ji wani daɗi ya rufe sa. Mai tattare da ni'ima sai murmushi kawai yake yi. Jin abin da ya ce ya sa ta ƙara tabbatar da cewa ya aure ta fa da gaske. Ta ƙara fashewa da wani irin kuka kamar za ta haukace. Ta buɗe baki cikin kuka ta fara magana. Wallahi auren nan bai ɗoru ba. Tunda kai ba uwata ba ne kuma ba ubana ba ne. Wallahi bana son ka, bana son mai son ka. Auren nan bai halarta ba. Gobe zan bar maka ƙasar ku na koma ƙasar mu. Ba za ka ƙara ganina ba a rayuwarka a duniyarka ba. Wallahi na tsane ka, ban san ka. Aizat ya murmushin mugunta ya ɗaga kafaɗa ya ce, duk inda za ki je ki je, Allah ya tsare, amma ki sani da aure na a kanki. Kuma wallahi duk inda kika je in dai a duniya yake sai na bi ki na ci ki. Duk wahalar nan da kika bani a cikin gindin ki zan fashe. Dan ke kike rene ni, ai ba ke kika haife ni. Don haka ƙwara ma ki bari sai na ci ki ko sau 20 ne a rana ɗaya ma sai in miki ciki 20, in ya so sai ki tafiyar ki, Allah ya tsare hanya. Zan sa a kai ki fly a fly. Kalamansa suka kawo mata zuciyarta wuya, nan da nan ta harzuƙa ta jawo shi daga bayan mota da yake ta fara yakucin shi fuskarsa tana kuka tana faɗin, yau ni kake ma wannan rainin Aizat? Ni fa na raine ka, wallahi na yi nadamar sanin ka a rayuwata. Da na sani da ban raine ka ba. Wallahi ina tsane ka, na tsane ka. Mai son ka ma wallahi ban san shi. Yadda take maganganun ya isa ya tabbatar maka ba ta hayyacin. Tashin hankali ne full kalaman haɗi da damuwa, sai yakushinsa take a fuska yana tana jawo shi tana daga baya shi yana gidan gaba. Da ta gama kamar bai jin yakushin ta fara haɗa masa da cizo. Ta ko'ina cizo kawai take kai masa ta fuska. Ba inda bata kafa masa haƙora ba. Ga kuka tana yi kamar za ta shiɗe. Tana kukan still tana masa kalamai marasa daɗi. Suna taɓa zuciya amma sam bai damu da komi za ka ce ta ce ba. Baya jin zafin duk abubuwan da take masa. Ta ko'ina ta kakkafa masa haƙori a fuska da.
Kafaɗarsa duk sai ƙara kai masa duka take yi da yakushi. Ganin abin ya yi yawa ya sa za su buɗe baki ya ce, "Momi, muke haƙuri please. Komi ya yi zafi maganinsa Allah, kuma komi maƙaddari ne. In Ubangiji ya jefo maka ƙaddarar ka, amshe ta hannu biyu, insha Allah haka ne mafi alheri." Zati ya faɗi cikin sanyi, duk ya yi sanyi shi ma har ga Allah bai ga laifin Momi Nabila ba ga duk abin da za ta ma Aizat, saboda ya ci da haƙƙin kwata-kwata. Aizat bai kyauta ba ban da dan dai kawai za su bai isa ya faɗi ba. Bai taɓa jin an yi irin wannan auren ba sai yau akan Aizat da Momi Nabila. Ba adalci a lamar gabaki ɗaya. Nabila yake tausayawa da fara tausan Aizat yanzu kuma ita, amma yanzu ya bar tausan saboda ya zalunci mai tsanani. Sam Nabila ba ta jin haƙurin da za su ke bata ba, idanuwanta kunnuwanta sun rufe, ba ta ji ba ta gani, sai dukansa da cizonta take ƙara. Duk ta fita hayyacinta, shi na ta sa shi ya fita hayyacinsa a zahiri, amma a baɗin zuciyarsa farasol. Ki haƙuri please Mommy, kar ki masa lahani. Cewar Zas Aizat ya amshe da ƙyale ta ta yi iyayenta ta gaji ta daina. Ni dai ai na riga na aure ta, ko kashe ni za ta ta kashe ni dole dai na san za ta min ta kaba ai. Kalmar da ya faɗi ta ƙarshe ta ƙara ɓata mata rai, dan ta ƙara rikicewa da wani kuka. Ta tabbatar ba abin da za ta masa ta huce. Kawai ta ƙyale shi saboda ta yi ta yi ta gaji, kuma ta ga ma shi ko a jikinsa. Ta kafe ta dinga kuka kamar ranta zai fita har suka isa asibitin. Za su yayi fakin Aizat da kansa ya fara ciwo saboda kukan da take yi. Shi a duniya ƙwara kowa ya kuka da Anti Nabila ta yi kuka. Ya kalli Zas ya ce, "Fita kawai, ni bari mu gana ni da ita mu sada zumunci in ga so take yi in hauta kamar yadda ake hawan mota in mata sukuwa. Ina ga a motar ka za mu yi amarcin yau da rabon in faɗa mata duri in zungura mararta da ta jima tana adanawa. Daman wallahi ni ina missing gindi, insha Allahu yau sai na ci gindin mu." Jin manyan kalaman na fitowa daga bakin Aizat ya sa za su wucewa daga motar. Kawai ya tsaya ta gefe ya zuba wa motar ido. Kawai jira yake yi ya ga motar ta fara rangaji, domin yanzu Aizat ya fara basa tsoro. Ya san kamar wasa zai iya aikata abin da ya ci. Ya ci 'yar mutane a ka. Tuni Zaki ya fara tausayin Anti Nabila, ya san Aizat ba ƙaramin mutum ba ne. Ko mai tsohon gindi Esther ya ta ƙare da shi, ina ma ga mai sabon gindi. Ha ha ha! To masu saurare na, ku yi haƙuri da wannan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Taku har kullum abokiyar labari.